Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 8, na marubuciya Ummu Amir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Allah sarki Alhaji Abba, jin labarin tarihin rayuwar Sayam ya bashi tausayi matuƙa. Makarantar da su Dina ke ita ya kai su, ya biya musu su huɗu, Hayam, Neha, Janan da kuma Arman. Ya ɗauki nauyin komai, sai dai halin rayuwa ya ce wata rana idan wani abin ya gagare shi to sai su biya. Littattafan rubutu ya saya musu da sandals da safuna da school bag, uniform da komai da komai wanda student yake buƙata. Duk ya saya musu. Cikin ikon Allah ba daɗe ba suka fara zuwa. Inda safe mama ke tashi tare da kunu su sha, su kuma sa wani a roba ta daban. Gidan su ne ha suke wucewa, inda yaran gidan Alhaji Abba idan sun fito sai a ɗauke su a wuce da su. Tare suke zuwa, tare suke dawowa. Neha an samu shiga sai wani shishigewa Dina take. Ita kuma Dina ta fi son ƙawancenta da Hayam. Amma Hayam wata rana idan suka je har su taso ba ta ƙara neman su. Sai su ta mitar cewa tana share su. Ita kuma karatun ne kawai ke gabanta. Sosai take mai da hankali, ba ta wasa. Neha kuma idan an je wurin wannan Neha kuma idan an je makaranta a tafi gurin wannan kawa, a tafi wajen waccan. Sai ƙarfe 4 suke dawowa ko da yaushe. Idan sun dawo, bayan sun ci abinci sun huta, littattafanta take ɗaukowa, sai kuma ta umarci Janan da ita ma ta ɗauko nata, su zauna su yi ta karatu. Bayan sallar magariba kuma su yi karatun Islamiyya. Mama yanzu ta ji hankalinta ya kwanta, domin abin da take fata da da su samu kenan. Yaranta su koma makaranta, kuma gashi cikin ikon Allah sun koma. Makarantar kuma alhamdulillahi, wanda ma ba su yi mafarkin samu ba ita suka samu. Sai dai dole ta tsaya da kafafuwanta wurin ganin cewar ta kiyaye abincinsu gwargwadon ƙarfinta. Shi yasa take sayar da kayan tarkace a gida na yin girki, tana kuma yin wanki na kuɗi ana biyan ta. Da abin da ya tari gabanta, in dai zai sa ta kare mutuncinta, to tabbas za ta yi shi. Yau ma wankin ne take yi kamar ba gobe, sai sauri take domin ta ga yamma ta yi. So take ta yi ta kammala kafin Hayam ta shigo, saboda da ta cin mata to fa za ta ce ba za ta huta ba, ta yata za ta yi. Tunanin da ke ranta kenan tunda ta ga har an yi la'asar, to yanzu ko za su dawo. Ƙaran mota ta ji, alamar su ne suka dawo, dama yanzu direban gidan Abba har ƙofar gida yake kawo su. Wannan umarnin Abba ne, ya ce kowa a riƙa kai shi ƙofar gidansu, idan kuma za a je kowa a je a ɗauko shi domin a sauƙaƙa musu. Suna shigowa Janan Ragof ta faɗi zaune tare da wurgar da school bag ɗinta, ta ce, "Wallahi mama, yau na yi matuƙar gajiya, kuma ga yunwar da nake ji." Sai kuma ta ƙara maraice murya ta ce, "Ni dai mama, don Allah ki saya min lunch box irin na su Aunty Dina. Wallahi ni dai kunun kokon nan baya isa ta." Hararar ta Hayam ta ce, "Idan Allah ki rufe mutane baki. Wasu ma neman kokon suke amma ba su samu ba. A gaban ki kina gani hakan suke zuwa." "Iyi dai, amma ai ana ba su kuɗi su yi break ko?" Girgiza kai mama ta ce, "Ni dai ya ishe ku haka. Ba damuwa, ki bar ta kawai Hayam. Dama ina da wasu 3,000, ranar Asabar sai ki je bakin kasuwa ki sayo mata. Ai dai insha Allah ya ishe ta. Allah bai hana ni abin da zan jefa mata cikin plus ɗin ba, huta da masifarta. Dama ai Janan ciwon ido ce, sai haƙuri." Murmushi Hayam te tana kallon mamansu wadda ta ta karkare akan wankin da take. Ta ce, "Allah sarki mamana, ina son ki, ina miki zunzurutun ƙauna. Allah ya cika min burina. Ya rayar da mu cikin aminci, ni kuma in cika miki rayuwarki da farin ciki." Zaunawa ta tare da share hawayen da suka haɗan su lalo mata. Ta ce, "Amin Hayam, Allah ya muku albarka, ya taimake ku, ya ba ku sa'ar rayuwa da ta mutuwa." Ƙaran mota suka ji, kallon kallo suka fara. Mama ta ce, "To ko su ne ne suka yi mantuwa?" "Mantuwa ko mama? Bari dai na je na duba," cewar Hayam. Yana turo ƙofar da gudu ta ja baya ganin yadda ya banko ƙofar da ƙarfi kamar za ta balle. Sai da hantar cikin mama ta kada ganin wanda ya shigo gidan. Cikin rawan murya ta ce, "Sannan Alhaji." Fuska a murtuke ya ce, "Yauwa, ina kuɗi na?" A ɗarare ta ce, "Wani kuɗi kuma Alhaji? A tambaya ta kike wani kuɗi ma? Lalle ko kin samu wuri.
To cikon kuɗi na ₦23,000, sai kuma ki rage min wani abu na shekara mai zuwa domin ina da wani babban uzuri. Ki gode wa Allah ma bana gurin tuntuni, da yanzu kin biya ni. Cikin tashin hankali ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Har sau uku sannan ta sake cewa, "Allahumma ajirni fi musibati." Ki an gaya miki ni kafiri ne? Zaki tsaya kina wani jero min addu'a kamar na yi kisan kai? Ni zaki nuna kin fi ni sanin Allah? Tun wani mahaukacin kuka ya ƙwace mata tana girgiza kan ta ce, "Ka yi haƙuri Alhaji, ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka naka. Wallahi ba ni da su, ba ni da hanyar su. Ko 23,000 ba ni da su, ballantana har na rage maka wasu." Cap, ai ko billahi lazi yau wata barin ku gidan nan ya tsaya. Wallahi sai kun bar gidan nan yau. A hankali Janan ta janye jikinta ta bar gidan sai gidan sa Arman. Ita kuma mamaninta ta ɗora a ka tana rusa kuka. Ta ce, "Na shiga uku ni Safiya. Ni yau koya zan yi da raina? Alhaji, wallahi ni marainiya ce, ba ni da kowa sai Allah. Mijina ma Allah ya mishi rasuwa. Gidan da nake aiki an kore ni, ka rufa min asiri." To wato gidan da kike aiki an kore ki, shine kike so in bar ki ki ci gaba da zama a gidana a bati ko? Babu ko sisi, an kore ki a aikin gida a gidanki. To wani zan nemo miki ko ni zan nemo miki kuɗin har ki biya ni? Ta ya za ki biya ni bashin da nake bin ki? Eh? Kin ce 20,000 ma baki da su, balle kuma 100,000. Kuma kin ce min mijinki ya rasu, ni ina ruwana da mijinki? Fito ya kafin ka ce me katin da ya ajiye a ƙofar gida tuni suka antayo cikin gidan. Umarni ya ba su na su fara yi musu watsi da kaya. Hayaba wanda ke ta kuka sai yanzu ta kalle ta ce, "Don Allah baba ka yi haƙuri mana. Wallahi idan ka kore mu ba mu da inda za mu je." Ke da Allah ki matsa daga nan. Manya na magana saboda rashin kunya ƙananan yara da ku kuna saka bakin ku. Ko da Masauda ta iso har ya datse gidan da padlock. Dama ba wasu kaya ne da su ba. Tsaye suke cirko-cirko gaban kayan su, ya kuma tsare su sai masifa yake balbala musu. Manta matuƙar bata ta ce, "Amma dai kai mutumin nan ka cika azzalumi mara imani. Mutum sai ka ce jinin Fir'auna, ai ta haɗa ka da Allah kamar baka san shi ba." A wulakance ya kalle ta ya ce, "Ke kuma wace ce? Me ya alaka ta da ke da zaki zo nan kina gaya min magana?" "Saboda ka taɓa min yar uwa. Wallahi tallahi ka ji tsoron Allah, duk wanda ya tona dan uwansa asiri wallahi ranar lahira Allah ba zai bar shi ba. Mutum da gidan shi, bawan Allah nan ya sha wahala gurin gina gidan nan. Da ruwa da iska da wuya da daɗi ya samu ya samar musu muhalli. Amma rana tsaka da kai da azzalumi Alu kuka ce wai ba gidanta ba ne, wai sai ta biya haya. Wannan wani irin ƙarfin hali ne, barawo da sallama. Saboda rashin imani da rashin tausayi marainiyar Allah ga kuma marayun 'ya'ya, amma ka zo kana yi mata rashin mutunci. To wallahi ina tabbatar maka da cewar akwai Allah, shine zai mata sakayya. Malama da kika tsare ni kina faɗa mun, kina mun faɗa sai ka ce wata uwata. Ni babu ruwana da waye mai gida. Gida dai aka sayar min kuma na saya, to sai me? Ai sayan gidan na munafurci ne, domin inda sayan tsakani da Allah ne dole zaka zo a buɗe maka ko ina na gidan ka gani kafin ku yi ciniki. Wallahi da kai da Alu haƙƙin waɗannan bayan Allah ba zai bar ku ba. Macuci azzalumi, ka je duniya ce zaka gani a ƙwaryar shanka. Tsaki ya ja tare da shigewa motar shi ya gaba. Fadawa ta yi jikin Masauda ta ce, "Asiri na toni Masauda. Ni yanzu ya zan yi da raina, ina zan shiga?" Rarrashinta ta shiga yi sannan ta ce, "Yanzu za a samu mai baro ya kwashe kayan sai mu koma gidanmu." Bata iya rufe bakinta ba Safiya ta jata da ƙarfi ta ce, "A'a Masauda, ni gaskiya ba zan je ba. Kina fama da kanki da yaranki, ɗaki biyu ne da ke fa. Ɗaya naku ɗaya na yaranku. Ni gaskiya ba zan iya ba." Haba Safiya, a har yanzu baki ɗauke ni kamar yadda na ɗauke ki ba? Yanzu idan kika bar nan ina zaki shiga ga yara a tare da ke? Sannan yanzu gashi suna karatu. So kike ki jefa rayuwarku a garari, ku koma yawon bara, kuna kwana a titi, haka kike nufi? Safiya, a halin yanzu baki da kowa, ni ce uwarki, ni ce ubanki, ni ce ƙawarki, ni ce yayarki, kuma ni ce ƙanwarki. Idan har kin ɗauke ni yadda na ɗauke ki, to bana so ki ƙara furta komai, kawai ki zo mu tafi. Ni na san ko Biliyaminu ya ji wannan abin da ya faru, to tabbas haka zai yi, don ba ku da inda za ku je. Bakinta ne ya mutu, ita bata san yadda ma za ta yi da nauyin Masauda da take ji ba. Wata ƙauna take mata ta musamman. A hankali ta buɗe bakin ta ce, "Masauda, ban san da waɗanne kalmomi zan miki godiya ba.
Duk yanda nake tunanin ki a raina kin wuce nan. Ba abin da zan ce miki sai dai in bi ki da addu'ar fatan alkhairi da ke da mijinki da kuma iyalanki. Hayam ita ce, Mama Masauda, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kai ki gidan aljanna. Ta kalli gefen maman ta ce, Mama, ki share hawayenki, ki yi haƙuri. Insha Allah wata rana wannan duk sai ya zama tarihi. Mama, na yi miki alkawari zan dage in yi karatu, in samu aiki, in saya miki gida ƙato irin na Alhaji Abba, in kuma kai ki Maka, sannan in cika rayuwarki da jin daɗi mama. Rungume ta ta ce, Allah ya sa muna cikin masu rayuwa Hayam. Allah ya muku albarka da su da ku da su ne haka baki ɗaya. Bayan sati 2, yau ta kama Monday. Sa Hayam duk sun tafi makaranta, ba kowa a gidan. Daga mama sai Ummi, wanki ne take darza na gidan Abba da ta karɓo, ita kuma Masauda tana girkin rana. Suna yi suna taɓa hira. Sallama yaro ya shigo gidan. Mijin Masauda ne, wato Bulyaminu ya shigo ta bayan yaron. Suka gaisa da mama, daga nan ya wuce ɗaki. Bayan wasu mintuna ba su wuce 20 ba ya fito ya samu kujerar tsakar gidan ta mata ya zauna. Ya umarce su da su zo dukkaninsu. Wuri mama ta samu gefe ta tsuguna tare da sun koyar da kanta ƙasa. Ita ma Masauda gefen shi ta da ta zauna. Cikin nutsuwa ya fara musu magana ya ce, Safiya, yau na zo miki da wani zance ne wanda idan kika ji ban sanya za ki ɗauki abin ba. A bisa halin rayuwa da kika shiga da kuma halin maraicin da kike ciki. Ba ki da kowa, ga ki da ƙananan yara mata. Idan aka bar ki da ɗawainiyar su har zuwa auren su akwai wahala. Shine muka duba muka hanga ni da Masauda muka yanke shawarar cewar in aure ki. A matuƙar razana ta miƙe tsaye tare da zaro ido ta ce, kai, ina, hakan ba zai taɓa faruwa ba. Ai wannan cin amana ne, wallahi ni ba zan iya auren mijin Masauda ba. Ita ma Masauda tsaye ta miƙe ta ce, saboda Allah ya hana komi, me yasa ba za ki iya auren mijina ba? Saboda shi bakanike ne ba shi da wani ƙarfi? Fashewa ce da kuka ta ce, dan Allah Masauda, kada ki saka ni a tsaka mai wuya mana. Ni na isa in ce wa mijinki matsiyaci saboda yana bakanike? Kawai dai ba zan iya wannan cin amanar ba ni gaskiya, ki haƙuri, sai dai in tattara in bar miki gidanki. Wani murmushin takaici Masauda ta ce, shi yasa a koda yaushe Safiya na fiki wayo da sanin me zan yi. Saboda na ce ki auri mijina zaki ce wai ki bar gidan nan? To ki je ina? Da kika ce ba za ki aure shi ba, wuce aure kika yi, ko kuma wani kike so ya zo daga waje ya aure ki, ya je can ya ringa wulaƙanta miki 'ya'ya? Shi Dabul ya muni zaune yake yana kallon su. Shi gaskiya ma ta yi mishi yawa, to wai a cikin su wace ce mai wayan? Yanda suka yi hakan ya ƙara burge shi. Wato kowace ƙoƙari take ta ga cewar bata cutar da 'yar uwarta ba. Ganin gardamar da suke ta ki karewa ce, ku saurara ku ji. Ku fa ba yara ba ne. Musamman ke Safiya, yanzu an wuce wannan lokacin. Tsakaninki da Masauda babu zaman cin amana ko yaudara. Da ki zauna a haka ko kuma wani na waje wanda baki san halin shi ba ya zo ya aure ki, gara ni da na san zafin ki. Ki yi haƙuri a yi auren nan, insha Allah lafiya lau za mu zauna har ƙarshen mutuwar mu. Sannan wannan ba abin da za a tsaya cece ku ce ba ne har yara su da su ji halin da ake ciki. Shi yasa na baro aikin da nake na da yanzu domin a kai ƙarshen magana. Ɗaki kawai ta shige tare da banko ƙofar, ta ta aikin rusa kuka. Ita kuma Masauda sai aikin rarrashinta take, tana roƙonta da ta buɗe ƙofar. Kusan kwana 3 kenan ana abu ɗaya, amma ta ƙi yarda kuma ta ƙi saurara kowa daga cikinsu. Sai da Masauda ta shiga gidan Alhaji Abba ta faɗa wa Alhaji Hassana, ta faɗa wa Hajiya Hassana da abin da ke faruwa. Hajiya Hassana mata Alhaji Abba ce, mahaifiyar su Dina. Da kanta ta zo gidan ta yi mata faɗa, ƙarshe ta ce tunda har bai zama haramun ba to ki amince, idan kuma baki ji magana ta ba sai in gaya Alhaji Abba, shi sai ya zo da kanshi. Girgiza kanta ta ce, a'a Hajiya, ina ganin kimar ku sosai, musamman Alhaji. Insha Allah tunda har kuka yi magana zan yi shawara. Cikin mamaki Hajiya Hassana ta ce, shawara kuma Safiya? Har yanzu dai ina ga sai na turo Alhaji tukunna. A Hajiya, ku yi haƙuri, shikenan na amince. Ta ce, yau Safiya, Allah ya taimaka ya tabbatar muku da alkhairi. Ke kuma Masauda, hakika kin yi taimako mai girma, kuma insha Allah zaki ta ganin haske a cikin al'amuranki. Wallahi taimakawa maraya ba ƙaramin abu ba ne. A sanadiyar wannan sai kiga kin samu aljanna da kuma rahama. Ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Da kanshi ya nuni da yatsun hannuwan shi, ya ce ni da wanda ya riƙe maraya haka muke a cikin gidan aljanna. Wallahi shi yasa kika ga da ni da Alhaji ba ma sanya in dai wurin taimako ne, don ba wanda ya san me gobe za ta haifar. Allah dai ka samu dace duniyar mu da kuma lahirar mu. Suka ce amin. Bayan wata ɗaya aka yi ɗaurin aure wanda Alhaji Abba shine ya zama waliyinta da sadaki ₦30,000. Lafiya lau suka zauna shiru, babu wani tashin hankali. Iyayen zaman su lafiya lau, yaran ma lafiya lau. Sai dai halin ƙuruciya, faɗan yara idan ya haɗa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.